Da sake shi Kanu.
A ni da za ka tambaye ni ma, ka tambaye mahali me ra'ayinka game da sake Kanu, wallahi zan ce maka da Allah ya sauri a sake shi. Za ka yi mamaki. Don Allah a yi sauri a saki Kanu.
Kowa ma zai
Amma kafin a saki Kanu, ina da shawara ga shugaban ƙasa.
To, me shawara?
Bai riga ya ce zai saki Kanu ba, amma don Allah in zai saki Kanu, to ya tabbata ko kafin ya saki Kanu ko ranar sakin Kanu ya yi wa'annan abubuwan. Shi zai ƙara kawo mana kwanciyar hankali. Na farko dai, in dai zai saki Kanu, to da Allah ya tafi duk wata doka da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya wadda ta yi maganan ko juyin mulki ko ce maganar cin amanar ƙasa, ko kuma kundin laifuffuka na Najeriya da jihohi gaba ɗaya wanda ke maganar hukuncin kisan kai da hukuncin su ƙona dukiyar mutane ko ƙona gine-gine da hukunci na fyaɗe da hukunci na sata dukiyar mutane, ya kamata duk a cire su daga dokokin Najeriya da gaba ɗaya. Dalili, to ai duk Kanu ya yi su, duk ya yi su. Wanda ya yi fyaɗe, ya yi kisan kai, ya ci amanar ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ka ce ka yafe masa, kamata ya a cire duk wa'annan laifukan daga cikin kundin tsarin mulki da kuma cikin kundin dokoki da kuma hukuncin laifuka a Najeriya. Na biyu, in aka yi wannan, mu fara baya-baya. Ojukwu ya mutu, ai akan ba mutum lambar yabo ko bayan baya da rai. To ya kamata tun da laifin Ojukwu ya yi daidai da irin laifin Kanu, ya ma laifin Kanu ya fi na Ojukwu. Akwai abin da Kanu ya wanda Ojukwu bai ba. Ya kamata a rubuta takarda a baiwa iyalin Ojukwu haƙuri, kuma a nemi wata babban lambar yabo ita ma a bashi. Na biyu, ya kamata Obasanjo da aka ce ya yi ƙoƙarin yin juyin mulki, bai juyin mulkin ba, yunƙuri ya yi, in ma da gaske ya yi yunƙurin, duk da cewa ya ci ɓargo, ya ci nasara, ya zama shugaban ƙasa, shi ma ya kamata a rubuta mai takarda a bashi haƙuri. Kuma tun da shi mai kuɗi ne, ba sai an bashi kuɗi ba, kuma lambar ya rubo an riga an bashi ta ƙarshe, amma dai a bashi haƙuri, a tuba, a ce da Allah ya haƙuri, kuma a cire maganar yunƙurin juyin mulki daga Najeriya, daga cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, ya zama na ba laifi ba ne ba. Na uku, akwai Bukar Suka Dimka, wanda shi ya kuɗin kashe Murtala, da shi da duk an saka kuɗin nan an kama su an kashe su, kamar da Dimka Bali ya faɗa wata rana cewa yana dariya yana cewa har an riga an kashe su ɗazu da safe-safen nan. Ya kamata da Bukar Suka Dimka da sauran waɗanda suka jagoranci mulki, juyin mulki, ya kamata su ma a yafe masu. Ba yafiya kaɗai ba, tunda ba su da rai, a rubuta ma iyalansu cewa ana ba su haƙuri, kuma a nemi diyya mai ƙwari a ba su, kuma a nemi lambar yabo ta ƙasar su ma a ba su. Sannan ya kamata duk wani wanda ke gidan bursuna saboda ya yi laifin mallakar bindiga ba kan ka'ida ba, wallahi ya kamata a sake shi. Saboda mi? Kanu ya mallaki manya-manyan bindigogi, dubban bindigogi, ya ba manya-manyan sojojinsa waɗanda su yake amfani da su yana yaƙi ƙasar nan. Tun da ya mallaki bindiga kuma ana tunanin ana so a yafe masa, to an yafe masa, duk wanda ke bursu na ƙasar nan a je a nemo sa, in dai laifinsa mallakar bindiga, to shi ma a yafe mashi, a yi mashi afuwa, saboda na ɗaya shawara ce, na ɗaya daga cikin laifin da Kanu yi. Sannan na uku, duk wanda ya saci dukiya, dan dai wallahi satar dukiyar ƙasa ba ta kai girman kisan kai ba, ba ta kai girman fyaɗe ba, ba ta kai girman mallakar bindiga ba, ba ta kai girman mallaka a ce a fasa ƙasa ba. In dan dai wannan abun ne sata dukiya, duk wanda ke tsare ya saci dukiya, ko a ƙaramar hukuma, ko a jiha, ko a tarayya, ya kamata shi ma a sake shi ya ci alfarma, ya ci sa'a, tunda shi ma laifin da bai kai laifin girman Kanu ba. Duk wanda ke tsare akan yayi kisan kai, ko macen aure, ko mijin aure, ko ɗan makaranta, ko ƴan makaranta, ko ma wane ne, in dai laifinsa kawai don yayi kisan kai ne, Kanu ya yi jagorancin kisan kan mutane dubbai, ya kamata duk wanda ke tsare da sunan cewa ya kisan kai, shi ma a sallame shi. Duk malamin makaranta da aka samu yana Ma 'yan mata fyaɗe ko yana neman ya lalata da su su ci jarabawa, wannan laifin bai kai irin laifin Kanu ba, shi ma ya kamata a sake shi. Duk yaron da aka samu ya yi cuta a wajen jarabawa yana rufe, ya kamata shi ma a sake shi saboda laifin sata jarabawa bai kai irin laifin Kanu ba. Laifuffukan nan fa suna da yawa, ya kamata sai ma a rufe gidajen bursuna gaba ɗaya. Kaga an huta biliyon kuɗi ake kashewa ana ce da prisoners, duk wanda ya amura da shi ma ya kamata a sake shi. Kaga sai a samu sauƙi a rihe gidajen bursuna gaba ɗaya, masu aikin gidan prison, ganduroba, duk a maida su 'yan sanda ko a maida soji ko a masa ritaya a ba su kuɗi.
Wannan Shawara ne.
Shikenan. Duk shawara ce in dai za a sake shi.
To muna da wani a layi. Kamar da ka sani, lokaci mukan samu wani 'yan jaridu ba su samu damar halatta ba. Muna da SMB daga ainihin Kano, Sumaila Mabo. Assalamu alaikum, muna tare?
Eh, aminu wa alaikum assalam. Manya-manyan abokanan aiki da Dr. Mahadi Shehu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Kuma duk na ɗan ji shimfiɗa ƙwarai da gaske ko shawarwari da dakta ya bayar, kuma na ji daɗi inda ita shawara dama ba umarni ba ce, kuma haka ake son manya a cikin al'amari. A gurguje, a wannan batu na sakin Kanu ko kuma lobby da ake yi na sakin Kanu, gaskiya mu mun kalli abin da wata siffa ta daban, ba don komai ba saboda na sani, kun sani, mai kallo da sauraro ya sani, a kundin tsarin mulkin Najeriya ya gini ne a tsari na wato shugaba da cikakken iko, wanda kuma hakan ya ba da dama aka samar da wato turakun demokradiyya guda uku: ɓangaren zartarwa, ɓangaren 'yan doka da kuma ɓangaren 'yan shari'a.
To je ka kai tsaye ga tambayan saboda yanayin lokaci.
Yawa, wanda kowanne cin gashin kan shi yake yi. Me yasa alƙalai da ƙungiyar lauyoyi suna ji suna gani wasu gungun al'umma za su tashi su ce sun tafi wajen shugaban ƙasa wai ya sake mai laifi, mutumin da ake zargi da laifin cin amanar ƙasa, wanda an fashe prisoner, an tara mutane tun kafin abin ya bayyana, an ce su kawo kuɗi a sayi makamai, an yi meeting ɓangare daban-daban, kuma an ga alamar hakan, an zo an sa doka an ce baka isa ka fita ba ma lokaci kaza zuwa lokaci, an yi abubuwa marasa daɗi. Sannan duk lokacin da ake wannan abubuwan, wa'annan mutanen ba su iya hana ɗansu ko kuma 'ya'yansu da suke wannan abubuwan ba. Sai lokacin da shari'a ya kamata ta yi aiki za a ce a sake shi. To ina sauran masu laifuffuka wanda bai kai nashi ba? Akwai ɗan ƙaramin laifi wanda mu a fahimtar mu a domestic laifi ne, yaro a waye yaro.
SMB, je ka saboda yanayin muna da ƙarancin lokaci. Me tambayan naka?
Yana nan a kurkuku akan domestic case na shi da budurwa, amma ko magana shi ba.
To SMB, mun to mun gode ƙwarai da gaske. To madalla.
To ka tambaya me yasa ina alƙalai da masu shari'a lokacin da ake wannan abu. Ya kamata ka fahimci cewa shi alƙali madakata ne. Duk iya shari'a alƙali ai bai zuwa ya je kama mai laifi sai an kama shi a gabansa. Ko an kawo gabansa, sai an zo an ce ga laifin da ya yi. Ko an ce ga laifin da ya yi, sai an ba shi dama ya kare kansa. Ko ya kare kansa, alƙali ya yanke hukunci, sai tsarin mulki ya mai karan tsaye, sai ce ko ka yanke hukunci, attorney general, commissioner na shari'a na jiha, da gwamnan jiha, da shugaban ƙasa, da wakilcin ministan shari'a za su iya shiga prison, kowane prison na Najeriya, su kalli wane da wane da wane da wane da wane, su ce na sallame ka. Me alƙali ko me yayi, me alƙali zai yi? Ba abin da zai iya yi. Ga inda aka ba shugaban ƙasa dama ya wani abu. Saboda haka shi alƙali madakata ne, jira yake sai an kama sa, kuma kowane irin alƙali. Kuma ni abin da sa ni ba da wannan shawarwari, in dai za a saki Kanu, to ga shawarwari na. Me yasa na ba da shawarwarin nan? Saboda duk inda shugaba yake, so ake ya tabbatar da adalci a tsakanin mutane. In suka ce a saki Kanu saboda shugaban ƙasa na da hurumi, to sai shugaban ƙasa ya diba, me zan yi in nuna na yi adalci a tsakanin mutane? Ba kuma abin da zai illa duk mai irin laifin Kanu, laifukan shi guda 13, to sai a diba duk wanda yake tsare ko yake gaban shari'a, in dai irin laifin da Kanu ya yi ne, to ƙarƙashin al'adal wal ihsan ya kamata a sake shi, a yafe, a yi afuwa. Wanda ma za a ba diyya, a ba shi diyya.
Wanda za a haɗa ma da diyya da haƙuri da lambar yabo, a ba shi diyya da haƙuri da lambar yabo.
To, masu mu da sauraro, ana tare da shiri na musamman kai tsaye wanda muke tattauna da Alhaji Mahadi Shehu, wanda kuma yake fashin baki akan batutuwa daban-daban. Musamman yau gabar da Alhaji Mahadi yake fashin baki a kai shine batun da wani rukuni na al'ummar Igbo suka tashi daga Nesta Kano domin zuwa gurin shugaban ƙasa Muhammad Buhari su nemi amincewarsa ne ya saki Nnamdi Kanu, wanda aka kama da laifuka da dama wanda Alhaji Mahadi ya lissafa su. Kuma an ji irin shawarwari da Mahadi ya bayar, wanda idan har an kai ga sakinsa to za a kamata a yi waɗannan abubuwa. Za mu ɗora insha Alhaji Mahadi. Abinda za mu ƙara tambaya kan wannan batu shine ka ba da misalai na baya, Shagari ya saki wani, Obasanjo ya saki wani. Su 'yan arewa babu masu irin waɗannan laifuka da ya kamata ce su ma a lokacin an samu an sake su, ko wannan yana nuna cewa su al'ummar da ba arewacin Najeriya suke ba sun fi samun haɗin kai wajen nemo wa 'yan uwansu haƙƙinsu?
Kai mutumin arewa, in za ka yi laifi ko za ki yi laifi ko za ku yi laifi, ku san da sani ba wanda zai tsaya muku wannan arewa. Ba wanda zai tsaya muku, ba wanda zai wakilce ku, ba wanda za ku kai ma kuka, ba wanda zai share muku hawayenku don ba ku da gata. Saboda ga ganganci ne kai mutumin arewa, wallahi kai irin aida wani mutumin arewa ya irin wannan laifin. Ai ka diba duk wanda aka ce an yafe tun daga zamanin Shagari har zuwa yanzu, ba mutumin arewa kuɗa.
Kuma akwai masu irin wannan?
Akwai masu su, ba mutumin arewa kuɗa. Suna nan da yawa a cikin prison, ƙanana ƙananan laifuka. Na taɓa baku wani labari cewa nukan je daga lokaci zuwa lokaci in je gidajen bursuna in fitar da bursunoni masu ɗan laifuka, in biya ba su suka da sauransu. Na taɓa zuwa ni prison a Dutsen Ma, ina ƙara maimaita abun nan, shekarun baya can. A kwan na ce, kai laifin me kai in fitar da ka? Sai ce, wallahi talla idan ka fitar da ni, wallahi limamin garinmu zan fara kashewa. Kai dai akwai na sata kuma na ikirarin na sata. Ran da aka kai kotu, ran na aka yi kima hukunci, aka ce an yi kima hukuncin wata 6 da tara ta 5,000 da kuma zan biya mai akuya 15,000. Ran kai ɗe na yi wata 6 ya wuce, yau shekara ta 7 a wurin nan, ba a zo aka biya min wannan naira 5,000 ba, ba a biya min 15,000 ba. Kuma ni na san duk da ana kallo na ɓarawo, wannan akwatin da ake sawa a masallacin Juma'a garinmu ni ma nakan saka. Ana nihin ba yi amfani da irin wannan kuɗin da ake sakawa, ni ma a neman yanci na. Wallahi idan ka fitar da suna kashe limamin garinmu. Haka muka yi ta bashi haƙuri, muka rashi, muka taho da shi garin Kaduna. Mahukuntan mai da hankali, aka bashi sana'a ta wata 3, aka mai muka bashi jari, muka ce to kar ka koma Dutsen Ma, koma wani gari da zama. Irin wannan laifin fa shekara 7. Akwai irin su da yawa suna nan, ba su da gata, ba su da wakilci, ba mai iya wakiltar su, ba wanda ya namu da su. Saboda akwai irin su kuma mutanen nan kun ba su da kunya. Gwamnan Uzor Kalu kwanakin baya ya kai ma Babangida IBB ziyara, daga nan ya biya ya je kai ma gwamnan Muhammadu Bello ziyara na Niger. Saboda ba su da kunya ya fito kiri-kiri ya ce Babangida, mu ba mu yadda a baiwa bandit afuwa ba, ba mu yadda a yafe musu ba, ba mu yadda a yi musu amnesty ba. Amma bai magana MEND ba, bai magana IPOB ba, bai magana duk wata ƙungiya ta tsagera masu kashe mutane a ƙasar Inyamurai ba. Abin nan fa tasiri gare shi, yana tarihi. Ku duba, in mutumin kudu ya yi laifi babba babba, in kai wasa sai ya zama babban mutum. Ai kar manta akwai Gani Adams, shugaban OPC mai riƙe da makamai, armed wing na OPC. Ji irin kisan da aka yi mutanen jinsin arewa a cikin Lagos, a Shagamu, a Surulere, a Mile 12, a wurare daban-daban an kashe hawan Obasanjo daga May 1999 zuwa May 2000, cikin wata 12 an kashe mutanen arewa dubbai a Lagos. Har sai ta kai Obasanjo ya kafa kwamiti cewa me yasa babu zaman lafiya daga dawowarsa May 1999 zuwa May 2020. An ba shi report ya gani, amma da ƙarshe faru Gani Adams ya zama Are Ona Kakanfo, shugaban yaƙi da kuma kare jinsin mutuncin ƙasashen Yarbawa. Ji iya mutane da ya jagoranci aka kashe. Ji ƙiye da ya fito ya ce duk inda aka gaba haushi a kashe shi, duk inda aka Hausa Fulani a kashe, kuma aka yi ta kisa.
Jiya da suka ƙona motocin mutanenmu masu zuwa safara ko ta sai da shanu ko ta mai. Jiya da suka ƙona motocin Dangote, har yanzu ana ƙona motocin Dangote a ƙasar Yarbawa, a ƙasar Inyamurai. Amma ba abin da aka yi. In mutumin kudu ya yi laifi babba, to girman laifinsa girman mukamin da zai samu a cikin gwamnati, wallahi. Mukami ko a gwamnati ko kuma a cikin al'adarsu. Ya yi kama da idan ka diba a duniya, da ka saci kuɗi a China aka kama, in an jima za a harbe ka, ko gidanku za a harbe ka, garinku. A Asia, Japan, da an kama mutum ya ce ya saci kuɗi, kunya yake ji, sai ya kashe kanshi. Eh, a Europe da America, da an same ka da hukunci da laifi na sata ko na kisa ko na fyaɗe, ɗauri za a yi maka, including ɗaurin rai da rai. A Afirka, idan ka saci kuɗi, sata ta kai ga sata, to ana ganin ka a matsayin wanda zai iya neman babban matsayi, ko na shugaban ƙasa, ko na sanata, ko mataimakin shugaban ƙasa, ko ɗan majalisa, ko minista, ko wakili. Ana ganin ka a jan wani gwanki ka isa. Afirka ne kaɗai, Afirka kaɗai ake irin wannan abu. Kuma Afirka ne kaɗai za ka kashe kai sanadiyar mutuwar miliyoyin mutane, dubban ɗaruruwan mutane. A farka ka faɗa ƙarƙashin inuwa addinin ka, ce ai saboda addinin ka ne ake maka haka. Ko ka faɗa ƙarƙashin inuwar jinsi ka ce dan kana ɗan jinsi kaza ake maka haka. Shi yasa Afirka da Afirka da da ta yanzu ba ta da bambanci. Dabbancin da ake yi shi ke sa kowa ya tsangwame mu a duniya. Abubuwan da muke yi ko a zamanin mulkin mallakan da ba a yi su ba, su ake yi da su ake yanzu, kuma aka yi wasa su za a ci gaba da yi nan gaba.
Alhaji Mahdi, bari mu ɗan yi baya kaɗan dangane da maganar sakin shi Kanu. Ban sani ba ko ka ga wani ainihin bidiyo da ke yawo na waɗansu da suke riƙe da kawunan mutane. To, na so ka ɗan ƙara mana fashin baki tattare da haɗarin da ke ainihin.
Na ga bidiyo ɗin. A wannan bidiyo ɗin ya ƙara tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya hattara wajen ɗaukar shawara ta ƙarshe game da ko ya saki Kanu ko kada ya sake sa. Wannan bidiyon ga yanan na sa muku shi kuna kallon sa yanzu.